Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon wannan tasha mai albarka, Africa TV 3, muna muku lale marhaban da zuwa wani sabon shirin namu na yau na kiwon lafiya, wanda muke mu'amala da ku, mu tattauna da ku kai tsaye. A yau mun fara awa ɗaya kafin lokacin farawanmu, kuma za mu yi awa 2 ne. Wannan ya faru ne saboda ranar Asabar da izinin Allah ba za mu samu zuwa mu yi wannan shirin ba. Saboda haka a yi mana afuwa kuma a yafe mana. A shirin jiya mun samu tambayoyi wayanda ya kamata mu amsa musu. Waɗansu tambayoyin za mu amsa su kai tsaye, waɗansu kuma za mu tura amsoshin zuwa masu lura da wannan shirin su aika wanda suka yi tambayoyin, saboda abin da ake tambaya yana da ƙarfi sosai, wanda bayaninsu a kan talabijin wani lokaci zai zamanto ba zai yi fa'ida sosai ba. Amma duk da haka za mu gwada amsa waɗansu. A cikin tambayoyin da aka yi, akwai wanda ta yi tambaya cewa in ta kusanci mai gidanta takan samu zafi a cikin jikinta, wato wajen da ake saduwa kenan. Bayan haka kuma jikin nata yana bushewa. To, a bisa ɗabi'ar ɗan adam, lallai ne idan mai gida ya ƙudiri niyan a kusanci juna da uwar gida, ya kamata a yi shiri ne kafin lokacin da za a haɗu. Bi ma'ana, tun da safe in kana da niyya wani abu zai iya wakana tsakaninka da uwar gidanka, to ka nuna mata alama da kalma mai daɗi. Bayan ka fita wajen neman abinci, ka siyo mata abu na marmari kamar gasasshiyar kaza ko kuma tsire ko kuma dai wani abu wanda baka saba kawowa gida ba. Kuma kana dawowa gida ka yi mata bayani cewa yau kam kana jin annashuwa, kuma tun da kake baka taɓa ganin mata mai kyau kamar ita ba. Irin wannan yakan sa jikinta ya fara ƙoƙarin shirin karɓanka in kun kusanci juna. Bayan haka, a cikin tambayan da aka yi, an yi tambaya ne akan cewa me yasa gaban mace yakan yi ƙaiƙayi. To, ƙaiƙayin gaba yakan faru ne saboda matsaloli da yawa. A cikinsu akwai wani infection, wato ƙwayoyin cuta da ake kiransu candida. Wannan candida ɗin ana ɗaukan shi wani lokaci idan mai shi ta yi amfani da bayan gida na irin na zama ɗin nan, ke kuma kika zo kika zauna a kayi, ke ma za ki iya ɗauka, sai ki ga kina samun ƙaiƙayin gaba. Waɗansu abubuwan kuma sun danganci da yawan da yanda kike tsaftace jikinki. Idan kina tsaftace jikinki da kyau, lallai ne ƙaiƙayi ba zai iya kama ki nan da nan ba. Bayan haka, idan dai ana samun waɗannan matsaloli kamar na ƙaiƙayin gaban, lallai ne a je asibiti domin a samu malaman jinya su duba su gani me yake jawo wannan ƙaiƙayi, kuma su ba da shawarwari. In ya kama da magani ne, a ba da maganin. Bayan haka, a cikin tambaya da aka yi mana a jiya, aka aiko da shi ta WhatsApp, akwai wanda suka tambayi cewa shi wannan abu da ake kira menopause, wato tsayawan al'ada don shekarun shi ya zo, a yaushe ne yake faruwa, kuma menene alamomin shi, kuma shin kan akwai wani ciwo da yake tare da shi in ya zo? To, alamomin menopause, mace ce in tana ganin al'adanta duk wata, ta kai kamar shekara 45, za ta ga cewa al'adan ya fara mata wasa. Wannan watan ba zai zo ba, wani watan sai ya zo. Tana tsallake wata, wani lokaci ta tsallake wata 3, wani lokaci sai ya kai wata 6, daga nan kuma sai ya ɗauke gaba ɗaya. To, wannan yana daga cikin alamun menopause. Kuma shekaru suna da matuƙar tasiri da zuwan menopause. Ga matanmu suna kan samu menopause ne kamar in sun kai shekara 50, amma waɗansu kuma za su ci gaba da menopause har ya wuce shekara 50 in suna ganin al'adarsu, sannan menopause ɗin ya zo. Waɗansu kuma za ka ga a shekara 35 ma menopause ɗin ya zo. Irin wa'annan muna kiran shi menopause da ya zo cikin gaugawa. Amma fa idan kina ganin al'adarki kika ga ta ɗauke kuma baki kai shekara kamar 45 ba zuwa 50, to.
To maza a je wajen masu jinya, masu lura da lafiyar mata, su duba su gani ko menopause ɗin ne ko kuma wani ciwo ne daban da ya zo. Bayan haka, ba waɗansu cututtuka da sukan faru idan mace ta shiga menopause, sai dai kawai yanayin walwalarta da kuma sheƙin jikinta zai fara raguwa, inda in aka lura da mata wanda shekaru sun yi yawa kamar 'yar shekara 55 zuwa 60, za a ga fatar jikinta ba ta da suwal-suwal haka irin na wadda shekarun ba su kai wannan ba. Wannan yana faruwa ne saboda rashin sinadarin estrogen. To amma ba a cika son a ba wa mace wannan sinadarin ba, sai dai idan da akwai waɗansu abubuwa kuma da suke faruwa tare da ita. Bayan haka, an tambaya cewa me yasa al'ada waɗannan lokaci takan fito da yawa? Wannan abu yakan faru idan aka samu ko ƙabar mahaifa ko kuma shan wani magani wanda yake sa jini ya tsinke, ko kuma a'a ɓari ne ake so a yi, ko kuma waɗansu cututtuka da suka ɗamfaru a mahaifan. Mafi a'ala shine abubuwan da suke jawo fitan jini lokacin al'ada ya yi yawa fiye da kima suna da yawa. Kuma ya kamata idan mace ta lura cewa al'adar ta da tana kwana 5 amma yanzu ya kai kwana 6, kwana 7, kuma ya ci gaba da yin haka, to ta yi ƙoƙari ta je ta samu a yi mata bincike a asibitoci domin a gano me yake jawo wannan abun, sannan a yi mata maganin shi. Bayan haka, an yi tambaya cewa idan ana da ciki, in aka sha ruwan sanyi, shin kan yana shiga wajen abin da yake cikin cikin ne? A'a, yanda ciki yake, wato mahaifa, da kuma yanda ciki yake wajen da abinci yake zuwa, hanyarsu daban ne. Duk abin da aka sa a baki yana zuwa cikin cikin mutum, to zafin jikin mutum wanda yake murabba'in wato centigrade 37 yana tafasa abin ya zama ya dawo daidai da wannan centigrade 37 ɗin, baya shafan jinjirin da yake cikin mace. Sai dai kawai a yi la'akari, idan aka yi komai aka yi shi da yawa yana iya shafan lafiyarki. In kina son abu mai sanyi da yawa zai iya jawo miki pneumonia, amma ba zai shafi abin da ke cikinki ba. Bayan haka, an yi tambaya cewa wai ka'idan tsallake, wato magunguna da ake amfani da su na family planning, wato kawo tazarar haihuwa, yaya ne ake yin wanda ba sai an sha magani ba? Yar uwa mai kallon wannan shirin, idan da za ki wa kanki ƙiyamun laili, ki taimaki kanki, duk lokacin da kika ga al'adar ki ta zo, ki rubuta yau 1 ga watan 1 al'ada ta ta zo. In ta ɗauke 7 ga watan 1, ki rubuta ta ɗauke. In kika ajiye wannan lissafin na shekara guda, kina zuwa wajen likitoci wanda suke da ilimin abin, za su iya bayyana miki idan al'adar ki wata ta zo, za ki iya samun damar tsallake wannan watan bai tare da kin samu ciki ba ko kun kusanci mai gidanki. Wato bi ma'ana, ana yin lissafin lokacin ne. Idan al'adarki tana miki kwana 28 ne daga farkon wannan al'adan zuwa farkon wata, kuma kina zubar da jini na kwana 5, to kin ga idan jinin ya ɗauke kwana 5 kika yi wanka kika fara sallah, kwana 5 gaba ba wani ɗaukan ciki zai zama yana da ɗan wuya in kin kusanci mai gidanki. Amma daga kwana 11 zuwa kwana 12 da fara al'adan, wato faran fitan jini, zuwa kwana 18, wayannan ranakun suna da matuƙar daidai da lokacin da zaki fitar da ƙwanki na halitta, wanda idan ƙwan halitta na mijinki ya sadu da wannan ƙwan naki, zaki samu ciki. So kin ga in kin kauce ma kusantar mai gidanki kwana 11 zuwa kwana 18, yawan samun ciki a wannan lokacin zai zamanto zai ɗan yi wuya. Wallahu ta'ala alam. Yanda ake a gane wato family planning, natural family planning kenan. Sauran bayanai idan aka je wa asibitoci za a yi muku bayani da yanda zaki gane sauran abubuwan. Sannan an yi tambaya cewa wanke jiki da sabulu, wato mace ta riƙa wanke gabanta da sabulu, Yana iya jawo ciwon kansa? A'a, a dai bincike da aka bayyana mana, ba wani sabulu a yanzu da aka gano yi amfani da shi yakan jawo kansa ga mahaifa ko jikin gaban mace. Wallahu ta'ala alam. Sannan wani ya yi tambaya cewa me ke jawo mutum yana kusantan iyalinsa wannan ruwan jin daɗi da yakan fito ɗin nan nan da nan ya fito ba tare da ya shirya ba? To wannan abu ne wanda yana da matuƙar buƙatan bayani. Wannan kuma bayanin ya kamata a je a samu likita ne a gan shi ya tattauna da wanda yake fama da wannan laruran. Sannan a wannan kafa muna fata za mu yi godiya da waɗanda suka kikkira suna mana fatan alkhairi, kamar Balkisu daga Numan Adamawa, mun gode da sako da aka turo. Haka kuma wanda suka yi tambaya, Maman Surayya, ke ma mun gode da wannan tambayoyi, waɗansu daga cikin tambayoyin nan da kika yi, kuma muna fatan mun baki amsa wanda ta gamsar da ke. A yau muna da niyyar bayani ne akan ci gaba da bayani ne akan wato ƙaban mahaifan nan. Ƙaban mahaifa yadda muka yi bayani, lallai ne kar a saki, kar a yi wasa. Idan mace ta daɗe bata haihu ba, ko ta tsayar da rashi, ta tsaya bata yi aure ba, balle ma ta haihu, ta kai shekaru 30, 35, to tana cikin hatsarin samun ƙaban mahaifa. Bayan haka akwai sauran abubuwa da akan yi bincike a kayi banda wannan fitan ƙaban mahaifan, kuma ba dole ne sai an yi ma mace aiki ko yaushe a cire wannan ƙaban mahaifan ba. Sannan za mu ci gaba da kuma bayani shin kan menene ainihin aƙida da ta kamata mace ta kiyaye wajen tsabtace jikinta. Lallai ne 'yar uwa mai girma mai kallon wannan shiri da kuma mai gidanki da yake kusa da ke kuna kallo tare, ki san cewa tsafta tana da matuƙar tasiri ga lafiyanki, lafiyanki kuma yana da tasiri da lafiyan iyalinki, yaranki ne, mai gidanki ne da sauran al'umma gaba ɗaya. Lallai ne idan kika je kika yi tashi da safe, ya kamata in kin je wajen wanka, kafin ki yi wankan kin yi biya buƙatarki na mutuntaka ko bayan gida ko kuma bawali, to ki fara wanke jikinki daga wajen da fitsari yake fitowa. In kin wanke wajen da fitsari yake fitowa, lallai ne sannan ki wanke wajen da bayan gida yake fitowa. Idan kika yi wanke wajen da bayan gida yake fitowa kafin ki fara wanke wajen da fitsari yake fitowa, za ki iya kawo ƙwayoyin cuta zuwa wajen gabanki su shiga su jawo miki ciwon ƙaiƙayi da kuma fitar ruwa mai wari, wanda alama ce na infection. Wato infection ƙwayoyin cuta ne sukan shiga cikin halittar mace ta ciki, sannan su jawo mata matsaloli da yawa, wanda yana jawo idan ma an kusanci mai gida akan iya jin zafi. Bayan haka shi wannan fitan wannan ruwa mai wari ɗin yakan iya jawo matsala da wannan. To ina ga muna da waya, a saurare mu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam dokta, ina gaisuwa.
Barka da warhaka, da wa muke magana?
Malam Isa ne na Alhaji Sale.
Malam Isa daga ina?
Daga Jinena.
Daga Jamina, Chad kenan. Na'am.
A'a, Jinena, Sudan ne.
O, daga Sudan, masha Allah.
Eh.
Masha Allah. Na'am.
Barakallah. Ina da tambaya ce karama hakan nan.
To masha Allah, a tambaya mu ji. Allah ya sa za mu
Yanzu kana wani bayani ne, ina kula, sai kuma wani yan waya, ban ji magana sosai ba.
To wani bayani kenan?
Kamar yadda kace mata in ta yi al'ada.
Na'am.
Ta fita daga al'ada kamar zuwa kwana 5 hakan nan ko fiye da shi.
To na ma'anan wato ina jinka.
Wanne lokaci ne ya kamata bayan al'ada in ta gama?
Na'am.
Kamar da kwana nawa ne ya kamata
a kusance ta?
Eh, a kusance ta, yawa.
Eh, ko ana son a samu ciki ne ko kuma ana son kar a samu?
A ana zuwa cikin ne.
Na'am?
Ana zuwa samu ciki sosai.
To masha Allah. Insha Allah za a amsa maka wannan tambaya taka. Insha Allah.
Da kyau Ina godiya.
Na'am. Na'am. Muna da wata wayar, bari mu ɗauke ta. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, Victor.
Na'am, da wa muke magana?
A Malam Anas ne daga Sudan.
Malam
Malam Anas, Anas daga Sudan.
Anas daga Sudan, masha Allah. Na Malam Anas, me tambayar ka?
Wallahi tambaya ta yawa irin wannan ƙwayoyin wanda suke sa mata suna jiki.
Wato family planning kenan?
Irin wannan habbobi wanda ƙwayoyin wanda suke sa mata jiki, wannan suna hana aihuwa?
Eh, family planning, na'am.
A yi suna hana aihuwa, yani suna da mishkila da aihuwa hakan nan ko ba sa komi su?
Na'am. To insha Allah Malam Anas, za mu ansa maka tambayar ka. Akwai wata tambaya kuma?
La, babu ta, mun gode malam, muna amfani da wannan magana taku, muna godiya.
To mun gode da tambayar da kai. Allah ya ba da sa'a. Na'am. Assalamu alaikum. Akwai wata wayar mata sake shigowa. Afwan. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Barka da yamma, doctor.
Yawa, barka da warhaka. Ko za ka rage sautin akwatin talabijin naka? To masha Allah, me da wa muke magana?
Muhammad ne daga Saudiya.
Na'am?
Usman daga Saudiya.
Na da ji daga Saudiya, na'am.
Muhammad Usman.
Muhammad Usman, na'am.
Eh.
Na'am, me tambayar ka? Muhammad Usman, muna sauraron ka. Me tambayar ka? To, watakila Muhammad Usman, ko za ka sake kira domin ba mu jin abin da kake faɗa. Wayar taka ba mu ji, ko za ka sake kira? To, akwai wata wayar kuma. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam, dakta, ina wuni?
Lafiya kalau, da wa muke magana?
Maman Surayya daga Najeriya.
Maman Surayya, na'am.
Sannu da ƙoƙari, mun gode ƙwarai da an tambayoyin da aka yi.
Yaya Lagos? Yaya Na'am.
Alhamdulillah, dakta. Alhamdulillah, zan da ƙoƙari.
Yawa, me tambayar?
Mongal tambaya ta ita ce, kamar ma'aurata haka.
Na'am.
Idan ɗaya ya samu infection, yana iya infecting ɗin ɗaya ɗin.
Na'am.
Sannan kuma in yana iya Don wani in ɗayan na da, in ɗaya yake sha magani, ɗaya ba zai yi sha magani a samu wannan markato a za a yi shi wancan nan bai wannan ɗayan wanda ya da wanda ya sha magani ya warke.
Na'am.
Shi ɗayan ba zai iya sake mai mishi wannan infection ba ne?
Na'am. To insha Allah za mu ansa tambayar ki.
Allah ya saka da
Za a amsa tambayar.
Kama kuma ga abin ga menopause ɗin nan, kama yes in menopause ɗin nan.
Na'am, menopause, na'am.
To kamar in kuma ka kai, in kai baka kai yes ɗin ba, amma kuma ya fara tsayawa, in ya tsaya kuma sai ya dawo, kuma ya dawo da yawa, sai ya zubo da yawa.
Na'am.
To shin akwai wani matsala ne ga al'amarin ko kuma kaka shi ke ne?
Na'am. To insha Allah za mu ansa tambayar.
Mun gode, Allah ya saka. To Allah ya saka da alheri.
Na gode. Amin, amin. Ina ga bari mu yi sauri mu ansa tambayoyin kafin a nuna mana mu je mu sha shayi. Malam Isa daga Sudan. To a yi haƙuri dai, bari mu ansa waya guda ɗaya, saboda abin da ya sa muke ansa wayan saboda mutane suna kan layi, sai ya zamanto suna so su yi tambaya kuma ba a amsa ba, amma kuma layin ya katse. To bari mu ansa wayan nan tambayoyin don sun ɗan fara yawa. Malam Isa daga Sudan, kana so ka san cewa menene bayanin lokacin da ya kamata a kusanci iyali in ana so su samu ciki, kamar yadda aka so a yi bayani wane lokaci ne za a ƙaurace musu in ba a so su samu ciki ɗin. Wato abin yana da matuƙar buƙatan a lura. Ita matar da mai gidanta ya kamata ku ajiye kalanda, wato abin da za ku riƙa lura da yanayin al'adarta. Na ɗaya, ya kamata idan mace ta fara al'ada ta lura cewa yau kwanan wata kaza na fara al'ada. Idan ta ajiye wannan ƙididdigan, in ta zo ta samu likita da mai gidanta, za a yi muku bayani cewa bisa abin da kika ajiye kika rubuta na wata, na shekara guda ko na wata 6, ga ranakun da ake ganin za ki iya fitar da ƙwanki, kuma in aka kusanci mai gida za a samu shigan ciki. To amma za mu yi shaci faɗi ce ne mace ta ajiye Wannan kwanakin al'adan nata. Kuma ma'anan kwanakin al'ada ana nufin idan al'ada jini ya fara fitowa yau, mace ta bar sallah, sai ta rubuta yau ne na fara al'ada. Idan ya ɗauke, sai ta rubuta yau ya ɗauke, sai kuma ta yi la'akari da yaushe zai sake dawowa, sai ta sake rubuta watan gobe ga lokacin da ya fara. A ce mace tana yin al'adanta, jini yana fara fito mata 1 ga wata, ya ɗauke 5 ga wata, ba zai sake fitowa ba kuma sai ranar 27 ko da 8 ga watan. Kaga tsawon al'adanta daga farkon wannan al'ada zuwa wani al'adan ya kama kwana 28 kenan. So mata mai irin wannan, idan ta yi jini na kwana 5 ya ɗauke, ta yi wanka. Dama a addininmu ba a kusantar mace in tana jini. Jinin na ɗaukewa, sai a ƙirga kuma yaushe ne zai kai kwana 12. Idan aka haɗa da wannan, kaga ya zamanto in ta fara ranar Asabat, wata Asabar kwana 7 kenan, kwana 5 daga nan kaga ya zama ranar Alhamis kenan. In aka kusance ta Alhamis ko Juma'a ko Asabar ko Lahadi na wannan lissahin na kwana 14, to in Allah ya nufa za ta iya ɗaukan ciki. Haka kuma ana so kar ta samu cikin ne, to sai a guje ta daga kwana 11 zuwa kwana 17 zuwa 18 na fara jininta, ba za ta samu ciki ba. Sannan su mata sun sani akwai wani ruwa da yakan fito a jikinsu. Na farko, idan sun kusan gama al'adarsu ko sun gama, za su ga wani ruwa mai fatsi-fatsi haka. So wannan ba alama ne na cewa za ta iya fitar da kwan halittanta ba. Tana kai kwana 12 zuwa kwana 13 da fara ranar da ta fara al'adarta, za ta ga cewa akwai wani ruwa wanda yake kamar ruwan sha ne garau, amma kuma yana da yauƙi sosai, da kanshi ne yake fitowa ba tare da an samu ko sha'awa ta shigo ba. To idan mace ta lura da wannan, to za tana gab da za ta fitar da kwanta kenan. Idan aka kusance ta a irin wannan lokutan, to za ta iya samun ciki. To amma su iyayenmu mata ba su cika lura da lokacin da al'adarsu ta fara ba da kuma lokacin da ta ɗauke. Wallahu ta'ala alam. Sannan Malam Anas shi ma daga Sudan ya tambaya cewa ƙwayoyin family planning da ake sha wani lokaci sukan jawo mata su yi ƙiba. Eh, wayannan ƙwayoyi na takaita aihuwa, a ba da lokaci tsakanin wannan haihuwan zuwa wata haihuwar da za ta zo ta gaba, sukan jawo ƙiba, amma ba kowa suke jawo ƙiba ba. Kuma suna da fa'idojinsu kuma suna da rashin fa'idojinsu. Amma shawarar da muke badawa koyaushe shine kar a je kawai a rinka siya a kemis ba tare da an je an ga ƙwararrun ma'aikatan jiya da za su yi duba matar su ga wanne ne irin family planning ne ya fi dacewa da ita. Saboda ƙwayoyin hana haihuwa ɗin nan, idan mace na da waɗansu cututtuka daban, kamar cututtukan daskarewan jini, ba a iya bata wannan maganin, ko kuma tana da cutan hawan jini, shi ma ba a iya bata wannan ƙwayan hana haihuwa ɗin. Amma ki je kike kaɗai, ki je ki kemis ki sai maganin nan wai don kar ki samu ciki, wannan bai yi daidai ba. Lallai ne a je wajen ƙwararru wanda suka san ƙa'idan aikinsu su yi su duba su ga wani irin dabara za a yi don a ƙayyade shigan ciki cikin gaggawa a gare ki da mai gidanki. Kuma don Allah 'yar uwa, kar ki yadda ki yi wannan abu ba tare da izinin mijinki ba, saboda yana kawo matsaloli na rashin yadda da mai gida. Idan mai gida ya zo ya ga cewa za a wannan, to yanzu a yi haƙuri, za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ci gaba da bayani da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.